Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 102. Ta amsa a marairaice da to na ji yaya, insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce, amma za ka dinga min hijabai na fara sakawa ko? Murmushi ya ce ga ta nan, yana nufin ni za ta ɗinka maki ko guda nawa kike so ƙanwata. Ni dai kawai ki natsu ki daina wannan halin please. Shigowar Raiha ne ya sa muka daina zancen, suka gaisa da shi muke zuwa babban falon shi na waje da yake taron baƙi a cikin sai bar mu nan zaune ana cikin gida da waya a hannun shi yana yi. Nan muka fara hira da shi, nake tambayar Nuriya suke ce min wai ta bi wani saurayinta ɗan Igbo sun tafi Lagos tare. Ban ji daɗi ba, na kasa ɓoye ɓacin raina nake cewa haba dai haba, a ce kuma mutum yana hulɗa da har da wanda ba musulmi ba kuma, ai abin ya yi muni gaskiya. Raiha ta ce madam kawai dai Allah ya gafarta mana za mu ce, dan dai gaskiya ni ma yanzu da hankali ya fara zo min na gane hakan ba daidai ba ne. Ni yanzu fata na kawai Allah ya kawo min miji wanda zai so ni tsakani da Allah, wallahi ko yaya yake zan zauna da shi na natsu, baki ga yadda al'amari na har ya saka wa iyayena cutar hawan jini ba. Ta ce to mazan ne yanzu sai a hankali, wallahi na rasa wanda zai zo ma da sigar so na gaskiya ba da buƙata ba. Nafisa ta ce maganar da muka gama kenan da yayana kafin ki shigo, abin da na faɗa mai kenan, ke ma yanzu sai gashi kin zo da shi. Ta ce wallahi muna son auren ba wai ba mu so ba ne, to amma wa za ka aura shine matsalar. Istighfari bai bar komai ba, ku koma ga Allah kwana biyu ku ga ikon Allah. Wallahi bana jin daɗin irin wannan rayuwar da kuke yanzu, ya kamata a ce kun yi wa kanku faɗa haka. Shi yasa nake son ki madam, wallahi ke ce kawai zan iya cewa a yanzu kina tsayawa ki nusar da mutum hanyar alkhairi bayan kowa da ido ya kawo ya saka mana. Ana jiran da garin Allah ya waye kai wani abun a sha, ana jiran kai wani abun a sha a saka ka a faifai a tallata ka. Yayi Sadauki ne ya shigo yana ce min sai ki shirya don muna da baƙin da za su duba gurin da za a gina kamfanin shinkafa a garin nan, gashi sun ce min ba a hotel za su sauka ba, a nan gidan za su yi masauki, don haka sai ki samu wanda za su yi aikin abincin, idan kuma bayarwa za ki yi masu duka ɗaya. Kafin ma ya ƙarasa zancen sai cewa Raiha ta yi ba ga mu ba yaya, aikin bai muke da ba za mu yi ba mu. Bai yi magana ba don na lura hankalin shi bai kwanta da al'amarin Raiha ɗin ba, wanda shine bai fahimce ta ba, sauƙin kai ne da ita sosai. Amma shi yana ganin su ne suke jefa 'yar uwar shi a cikin wannan mummunan harkar da suke yi tare. Bai san ta fi su zama shaiɗaniya ba don ita ta hure fitilarta sosai ma fiye da su. Mun jima da su muna tattauna abin da ya dace mu yi da wanda za mu saya na buƙatunmu, har sai bayan sallar magariba suka tafi muka yi sallah, suna cewa idan an shirya na kira su. Bayan ya shigo gidan ne yake faɗa kan cewa me zai sa na yarje ma wayannan mashiriritan su yi mai aikin abincin baƙin shi, yaushe ma suka zauna balle su san yadda ake girki su. Na ce haba yaya, sai ka ce ba mata ba, su gani kuma ga iya a gurin, ai za mu taimaka mata, za mu taimaka masu da wani abun. Ya ce da sauri no, kada ki soma cewa za ki yi aikin komai, kin dai san yadda condition ɗinki yake, please kada ki fara ki taɓa komai, idan ma ba za su iya ba sai a kira wasu su yi final. Na ce balle ma insha Allah za su iya duk abin da suka lissafo za su yi ɗin. Bai ƙara magana ba, haka muka bar zancen dan ya ga na aminta da su sosai yasa ya ƙyale ba dan ya so ba. Zuwa yanzu alkhairin da Sadauki wa iyayena ba zan iya lissafo shi ba don muna waje sun tafi sun sauke farali, ga gyaran gida da abin sana'a da ya saya wa kowansu a sanadiyya na. Iyayena da 'yan uwana sun fita a cikin talauci yanzu, wanda haƙurina da biyayya ne ya jawo mana wannan alkhairin haka. 'Yan uwa dama a garinmu sukan zo neman alkhairi a gurina wanda nakan yi masu shi gwargwadon halina. Lokacin zuwan baƙin shi yayi, bayan sati ɗaya ya zagayo ya bani kuɗi masu yawa akan abubuwan buƙatar su. Ban masu ƙeta ba, na ba su kuɗi fiye da wanda za a kashe sosai, su ma suka ƙaru daga ciki suka shiga kasuwa sayayyar abubuwan buƙata don duk da wasu muna da su a gida. Ranar har Anty Maryam da Rukayya sai da suka zo da Momi tare aka yi aikin komai da su, na fita kunyar baƙi yadda ya dace, sai da aka haɗa abinci kusan kala 12 nau'i daban-daban suka ƙara gyara falon.
Falonmu na baƙi an saka ƙamshi da komai a falon yadda ya dace a yi. Baƙin ba su shigo gida ba sai misalin ƙarfe 3 na rana. Dirin motocinsu da muka ji ne ya sa muka gane cewa gidanmu ya ɗauki manyan baƙi yau, don har da su jiya da alama aka wasu manyan ƙusa a cikinsu kenan. Na aka shiga fito da kayan ci da sha bayan wanka aka kai musu da farko wa direbobinsu. Gida ya ruɗe da hayaniya sai kai da komowa su Anty Nafisa ke yi a gurin ana yaba aikin da suke yi. Allah da ikonsa wannan sanadin Allah ya haɗa su da masu son su a gurin suka yi wa yayansu magana kan ya ba su ƙannen shi ɗin nan ya ce ya ba su. Wasa-wasa magana ya zama babba don ita Nafisa ta haɗu da wani ustazu ne manaja ɗin wani babban kamfani da ke garin Abuja. Ita ko Raiha wani soja ne babba wanda gwamnati ta turo shi a security guard na ƙasa ya ƙyasa mata. Amira da mama ta ce ta zo ta taya mu aiki ta ce ita ba 'yar aikin kowa ba ne ba inda za ta tafi. A nan mama ta ganta ta ƙyale ta, amma daga baya da ta ji sun ba da tukuicin 500,000 wa masu aiki sai kuma ta shiga faɗa tana ganin laifina. Wai dama ni 'yar baƙin ciki ne shi yasa na gayyato 'yan iska suka cika min gida shi yasa ita bata fita ba, bata tafi ba. Ƙarshe kuma sai ga zancen auren Nafisa da Raiha da ta ji Allah ya haɗa su da wasu manya sai dai ba yara ba ne su. Nan kuma ta shiga zage-zage kamar mahaukaciya wai ta yarda ni 'yar baƙin ciki ne ta ƙarshe sosai dan ban san ta da arziki na fi buƙatar komai sai a gani a gurina kawai. Bikin Anty Amira ya taso sosai ba kama hannun yaro don haka muke ta zirga-zirga ba hutu don muke gudanar da komai akan bikin duk da gwasale ni da take yi tana nuna ba ta buƙatar saka hannuna a cikin al'amarinta sam. Hakan bai sa na daina duk abin da nake da niyyar yi ba don ba don ita ce nake ba dama don Allah nake yi da mijina da kuma mahaifansu. Bata san ina da rana a gare ta ba sai da masu zuwa ganin ɗakin da za a saka mata kaya suka je suka dawo da labari mara daɗi don ashe a family house za a aje ta. Kuma ga ɗakunan ba wasu ɗakuna ba ne mai girma a jere suke ita da uwar gidanta wacce 'yar uwa ce ga mutumin da za ta aura. Da labarin ya zo ba ƙaramin tayar da hankalinta ta yi ba sosai nan ta tubure wa mutane akan Ibrahim ya cuce ta don cewa yayi gida zai kama mata haya don me za su yanzu zai ce gidansu zai je. Sosai ta tayar da hankalinta akan ba za ta yi auren ba ta fasa. Hankalin mama ya yi matuƙar tashi gashi an gama komai akan shirin biki ga 'yan uwa na nesa har sun fara hallara gurin bikin. Kuka wiwi take akan ita kam wallahi ta fasa sai dai a kai wata ba ita ba don ba za ta wannan gidan ba da ake ba da labarin shi babu tsari. Mama kuma da 'yan uwa sun kafe kan lallai sai an yi auren nan sai dai ta mutu idan an kai ta don ba za ta ba su kunya ba. Ganin matsalar yayi yawa ga tashin hankali ga fuskar kowa idan ka duba ya sa na tashi daga inda nake zaune lokacin cikina yayi girma sosai wata 7 saura kwana 10 nake. Ɗakin da take na shiga na same ta ta kifa kai ga filo ita kaɗai a cikin ɗakin ta yi buji-buji da ita. Kanta da a hargitse da shi. Zama ne bakin gadon dan ba zan iya tsayawa ba a yadda nake lokacin dan ƙarfin hali kawai nake yi da kaina. Duk da ta ji an shigo ɗakin bai sa ta ɗago daga yadda take a kwance ba cikin yanayin tashin hankali cikin 'yar siririyar murya na ce Anty Amira ki tashi muyi magana mu san mafita akan wannan al'amarin don kuka ba shine mafita yanzu ba tunda kin ga mama ta kafe akan sai an yi auren nan ba fashi. Jin murya na ya sa ta ɗago kai cikin fushi ta ce Bintu for God's sake ki bar ni na ji da abin da ya dame ni please ke har wani taimako za ki iya yi min? Wani matsayi ke gare ki da har za ki ɗauka za ki iya taimaka min da shi a matsayinki ko don kawai kin ga kina auren ɗan uwana kina juya shi yadda kike so to ni ba shi ba ne ko maji sai ki sani. Murmushi ne kawai na san ban taɓa fari a gurinta amma ni don Allah kawai ne niyyar taimaka mata. Na ce a fili ba matsala anty ni don Allah na zo gurinki don mu san mafita kawai idan kina da lokaci ki tashi muyi magana da ke mu san abin yi tun ba a kai miki kayanki ba a wancan gidan yawa. Wani kallo ta watso min kafin ta ce ina sauraron ki. Na ce na gode. Na ci gaba da faɗin na san ba wai baki son Ibrahim ba ne a yadda na san kun daɗe tare da shi kuna soyayya kawai dai wannan matsalar ce a gurin ta gurin zama ya sa ki ɓacin rai irin haka sai nake ganin idan ya ce Zai canza miki gurin zama, duk wannan matsalar zai iya wucewa a tsakaninku tunda soyayya ce ta haɗa ku ba ƙiyayya ba. Me kike faɗi? Mutumin da ya kafe a kan shi bai da kuɗin da zai ƙarasa ginin shi kuma bai da wanda zai iya kama min hayan irin gidan da nake so a yanzu. Na ce insha Allah anti, idan son gurin zama ne, na roƙe ki Allah ki kwantar da hankalinki a yi wannan bikin cikin farin ciki. Yadda kowa ya zo lafiya don farin ciki ya koma gida da farin ciki a ran shi. Anti, ba ku gaji yin kunya ba a rayuwarku balle ku ji kunya. Don Allah ni dai yanzu abin da nake so shine ki kwantar da hankalinki ki koma kamar babu abin da ya faru a baya, don marasa ɗa su ji kunya, don yanzu kin ga ido aka saka wa mama a ga yaya za ta kaya, ana farin ciki za ki shiga gida mai ƙuntatawa. Wani kallo ne ta ƙara watso min tare da cewa wannan shine dama maganar da zaki faɗa min. Na ce eh anti, don Allah tunda kuna son juna da Ibrahim ki yi haƙuri ki daure a yi wannan bikin cikin rufin asiri, insha Allah ba za ki zauna a wannan gidan ba. Tsaki ta ja tare da bayar da kanta saman filo ta ce na zaci wani shawarar arziki kika zo min da shi har na ɓata lokacina a kan ki haka. Na daɗe a zaune ba tare da ta jiyo gare ni ba. Ga wayanta da ke vibration ta ƙi ɗagawa, wanda na san ba kowa ba ne ke kiranta ba a lokacin sai angonta. Ina batun tashi sai ga Anti Maryam ta shigo ta ce ke kuma me kike yi a nan? Ina can ina neman ki, mama ta ce wai wannan kayan kicin ɗin da aka fitar a mayar da su a kwali tunda babu inda za a saka su a gidan. Ta jiyo cikin zafin rai daga inda take a kwance, idanuwanta sun yi jajir da su don kukan da ta sha sosai. Ta ce sai na ga uban da ake wa shirin auren da har ake maganar rage wasu kayan ɗaki can aka yi ba da ni ba. Ni kan da ƙyar na miƙe tsaye muka fita, Maryam tana mata dariyar mummuke muka fice. A gajiye na bar gidan dan dare yayi a lokacin. Yayi Sagir ne ya kai mu gida da kanshi dan ban da direba saboda matsalar cikin da ke jikina. Sai da na yi wanka na fito falo na samu Iya tana gyaran abin da za mu karya da shi, tana kwaɓa abin da za ta yi mana sinasir da shi. Ina zama ana kira na ga waya, yayi Sadauki ne wanda bai ma ƙasar yayi tafiya a lokacin. Mun gaisa yake tambaya ta ko mun dawo gida ko muna can gidan su mama har lokacin. Na ce mun dawo ɗazun, tun ɗazun har mun yi wanka, ga ni a falo ma zaune zan sha magani na kwanta. Ya ce Maji ta kira ni tana faɗa min iskancin da wannan mara hankalin ke wa mutane tun jiya, wai ta fasa auren ko? Na ce yaya ba fa fasawa ta ba, ku ne dai ba ku fahimce ta ba, ba wai ba ta son Ibrahim ba ne, a'a gidan da za a kai ta ne bai mata ba. A cikin family house za su zauna. Kaga ka san halin Anti Amira da tsanar mutane, ba ta son yawan hayaniya, ita ta fi son ta zauna ko da yaushe silent, ba ta son yawan hayaniya. Ya karɓa kafin na ci gaba da faɗin dan ta mugun hali ko? Na ce haba yaya, ya kamata a taimaka wa anti please, bai kamata a bar rayuwarta a haka ba dan Allah. Ya ce okay, yanzu so suke nima na biye wa haukarta na ce a fasa auren ta zaman ta gida ko? Na ce ba nufi na kenan ba yaya, abin da nake nufi shine ka taimaka da baiwar da Allah ya maka na falala ka sama mata idan inda za ta zauna don wannan auren nata yayi ƙarko kamar na kowa please. Ban fahimce ki ba Fatima, kina nufin ni ne zan ba da gurin da Amira za ta zauna da mijinta ko me? Na ce ai ba mijinta za ka yi wa ba, ‘yar uwar haihuwarka za ka taimakawa kamar yadda Allah ya taimake ka kai ma ka sama mata gurin zama yadda take so. Bayan mun gama waya na sha magani na, mun ɗan taɓa hira da Iya akan zancen, tana faɗin ai shi yasa ba a son mutum ya fiye baƙin hali wallahi, dan ƙarshen shi baya kyau. Yanzu ga irin ta nan, ai ta ce ita ta fi kowa, ba ta ganin kowa da daraja kamar ba mace ce ta haife ta ba, ta fita daban a cikin 'yan uwa. Na ce Iya kin san kowa da kalar halin shi, ita nata rayuwar kenan, haka Allah ya yi ta daban, ai ba za a biye mata ba idan ana son auren yayi ƙarko sai a taimaka mata, an yi wa banza ma balle ita. Ma sauraro, littafin nan ya yi tsayi da yawa, ina ga dai haka za mu ƙarƙare shi kawai. Mu dakata da karanta shi haka, ragowar ba shi da yawa kuma kun san dai ya ƙarshen zai kasance. Don haka mu haɗu a kashi a wani littafin ba wannan ba, wannan dai mun kawo ƙarshen shi gaskiya daga yau.
Kasance da Jaruma Hausa Novels TV a kodayaushe. Kada ku manta ku danna subscribe, ku danna like, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.